Nake faɗa shi yasa naga muhimmancinsa dole mu maimaita a yau. Wannan huɗuba ta ɗan jejje wurare, waɗansu sun ji, waɗansu sun yi niyan za su gyara, waɗansu kuma sun ji tsoron abin da aka riga aka yi a baya. Wani bawan Allah jiya ya kira ni, yana Turai, wanda asalinsa ɗan jihar Bauchi ne. Alhaji Ahmad Aminu Ahmad mai kamfanin Tiamin Rice da kuka sani a nan wajen garin Bauchi. Wannan bawan Allah ya kira ni saboda muna yawan tattaunawa da shi akan wannan matsalar ta abinci da sauransu. Bawan Allah ne mai yawan ƙoƙari na alkhairi ta duk hanyar da ya samu dama. Sai yake ce mun, wallahi gwamnan ku na Bauchi yayi wani abun mamaki. Ya ce ya kira shi a waya, ya ce da shi gwamnati ta saki kuɗi na palliative akan abinci, kuma yanzu na samu naira biliyan 2. Ya ce wallahi ba zan taɓa ko kwabo a cikin biliyan 2 nan ba, gashi nan zan tura maka ka fitar da shinkafa a raba wa mutane. Kaga wannan tsakani da Allah ai abun yabawa ne. Ya ce wallahi duk Najeriya ba gwamnan da ya wannan. Wannan abun ya mun daɗi ƙwarai da gaske, ya sa kuma na yi addu'ar alheri wa gwamnan Bauchi, Allah ya saka maka da alheri. Ya ce har ya riga ya tura masa kuɗi, har ya tura mun hotunan shinkafan. Na ce masa yanzu wannan shinkafa zai kai buhu nawa? Ya ce buhu 88,889. Ya ce gashi na riga an gama, har an riga an yi musu buhuhuna a 25 kg 25 kg. Sannan kuma abu na biyu da ya ka'itar shine shi gwamna ya kafa kwamiti, wanda kwamitin su ne wanda za su raba. Wannan duka abun yabo ne. Gwamnan Bauchi, a cikin wannan abin da kai ka riga ka ci 50%, saura 50% ga shawara.